أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin ƙaddarawarsa muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tunatar da junanmu game da abubuwan da suka shafi rayuwarmu da addininmu. Hakika Malam Adam Saleh, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Duk abin da ya kamata a ambata an ambata. Muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Domin yin aiki da abin da aka ji shine fa'idan zuwa wurin wa'azi ɗin. Don kuma mutum yana son Allah ya ba shi ilimi mai yawa, to ya yi aiki da abin da ya samu. Man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya sani, to kuma Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Saboda haka yan uwa mata ɗauka halarto wannan majalisi namu na yau, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ba ku ikon yin aiki da abubuwan da kuka ji. Daga cikin aikin, ina so in tunatar da mu wani hadisi wanda wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana tambayar matarsa Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Sayyidina Ali ke cewa da matarsa Fatima, ya Fatima, wa ma khairun lil imra'a? Qalat alla tara rijalan wala yarawha. Sayyidina Ali yake tambayar Fatima, yace ya ke Fatima, wai me alkhairi ne ga rayuwar mace? Fatima ta ce rayuwar mace alkhairin shi shine kada ta ga wani namiji, kada wani namiji ya ganta.
Mu dubi halin da muke ciki a yau. Saboda haka karatu ba zai yi amfani ba sai in an yi aiki da shi. Kuma aka yi aiki da shi, shikenan sai a samu zama lafiya. Idan kuma ba aiki da shi ba, to shikenan kuma akwai musiba a baya. Allah ya sauke. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin gidansa, gefensa ga Hafsa, gefensa ga Aisha radiyallahu anhuma. Sai Abdullahi ibn Umm Maktum ya zo, sai ya sallama a waje. Manzo Allah ya amsa mashi, amma bai ce ya shigo ba. Bai ce ya shigo ba, yana so ya ainihin gwada ma wayannan manyan mata nashi. Suka ce, ya Rasulullah, baka ce ya shigo ba, ba makahon nan bane Ibnu Umm Maktum? Dan me ba za a yi tunda ya sallama an amsa mai a ce ya shigo mana, tunda shi makaho ne. Allah ya ce, idza kana huwa a'ma a antum umyamani. Idan ya kasance makaho, to ku makafin ne? Idan baya ganin ku, to ku ba kwa ganin shi? Matan manzon Allah kenan ba, sallallahu alaihi wasallam. Da irin waɗannan halaye kyawawa ake so mu yi koyi da su, domin aljannar da suke nema ita muke nema. Ko? Amma mutum sai ya ce a bashi maɗaukaki. Allah ya ba mu aljanna, sai a ce firdaus. Amma aikin mu fa. Saboda haka ƴan uwa, a ji tsoron Allah, a gyara ayyuka. Wallahi in duk duniya kowa ya shiga aljanna, in kai baka shiga ba, ko ke baki shiga ba, kamar ba wanda ya shiga ne. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu.
Amin.
Yanzu idan mun dubi waccan magana ta Sayyidina Ali, muka zo mu yan rigasa muka dubi dattawa, kasuwan mata ko?
Na'am.
To ya kenan? Wallahi duk yadda zamani ya juya, a baya a bi dokokin Allah shine zama lafiya. Sheikh Usman rahimahullah, Usman bin Fodio yana cewa bayan saukar wannan aya, ya ani wa qarna fi buyutikunna wala
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Na'am. Sai Usman ya ce bayan saukar wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata ku tabbata cikin ɗakunanku, har in fita ta kama za a yi fita, to kar ku yi fita irin ta jahiliya na farko, wato abinda mata suke kasance kafin zuwan musulunci. Ce Usman ya ce to bayan saukar wannan aya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce Usman ya ce daga wannan, da bayan saukar wannan aya, duk wanda ya bar matar shi tana zuwa kasuwa, ko ya bar matar shi tana zuwa gona, noman take yi ko mai ta je yi, ya ce to Allah ba zai karɓi aikin shi ba na farilla ko na nafila. Lan yaqbila Allahu sarfan wala adla. Duk muka dubi waɗannan maganganu, muka dubi halin da ake ciki a yau, Dole ne mu tausaya ma kawunan mu. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma Allah shi yafe mana abin da ya gabata. Malam Abbas, babban kwamanda na 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna gundumar Rigasa, mai shugabancin ɓangaren kudu ko Rigasa ta biyu, ya yi mana bayani wanda sai dai a ɗan ƙara ɗan kwakwafewa kawai dangane da rasuwar babban malaminmu a Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Allah ya gafarta mashi. Allah ya gafarta mashi. Yana daga cikin malamanmu na farko na wannan ƙungiya mai albarka, wayanda sun yi jihadi, sun kai kawo wajen tabbatar da wannan addini na musulunci. Daga cikin ire-irensu muna da mutum ɗaya a nan Rigasa, Malam Musa Muhammad, shugaban majalisar malamai. Shi ma yana nan a kwance ba lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi malam da Allah ya amshi rayuwarsa shekaran jiya, jiya aka yi jana'izan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da ya na alkhairi Allah ya ninninka mashi ladan. Kurakuransa kuma Allah shi yafe masa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya azurta mu cika da imani. Allah ya shiryar da mu, ya shirye mana da zuri'a mu bisa hanyar sa madaidaiciya. A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna gundumar Rigasa, muna miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, Najeriya da ƙasashen waje. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Malam Habibu Yahaya Kaura da kuma gafarta ma sauran malaman mu da suka gabata. Mu ma in ta mu ta zo, Allah shi azurta mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.